Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce. Kashi na 26.
A daren ranar suna zaune suna cin abincin dare akan dining ɗinsu da ke tsakiyar kicin, mai cin kujeru uku kacal. Habib ya ce da Abdallah, "Son, gobe za a ƙara kujera a nan." Abdallah ya ce, "Saboda me za a ƙara kujera, Daddy? Ba mu uku ba ne kawai a gidan?" "Saboda mu fara shirin tarbar ƙannenka da ke kwance a cikin Mommy." Abdallah ya saurin kallonta. "Wai haka, Mom? Da gaske za ki haifa min ƙanne mu ma mu zama da yawa a gidan nan?" Kafin ta samu zarafin amsa masa, an kira Habib a waya, ya ɗaga yana sallama. A ka'idar Habib bai ɗaukan baƙuwar namba. Da haka za mu iya cewa wannan da ya ɗauka kai tsaye ya yi babbar sa'a. Murya kamar ta Larabawa haka, wadda bata kware da Hausa ba sosai, ta yi masa sallama. Habib ya amsa ba yabo ba fallasa. Mutumin ya ce, "Kana magana da CMD na Nizamiye Hospital, Dr. Irshad Saleh." Habib ya saurin duban Rahina da ke cin abinci, kamar yana son karanto wani Irshad ɗin ne akan fuskarta. Dan dai ya tabbata ta fannin ta ya san sunan. Bai samu karanto abin da yake son karantowa ba, Irshad ya ci gaba da magana cikin ladabi da girmamawa. "Mr. Nahuce, na kira ne don in baka shawara, ta wani fannin kuma in roƙe ka. Akan ka bar Dr. Rahina ta dawo bakin aikinta. In ma albashin yayi kaɗan ne, asibitin zai ninka mata. Hakika barin Dr. Rahina Umar aiki babban gibi ne a Nizamiye, sannan babban asara ce ga al'umma. A madadin dukkan abokan aikinta na Nizamiye Hospital, muna roƙonka wannan alfarmar." Habib ya saci kallonta, numfashinsa da kishi yawa illa yana sassarfa. Kamar Irshad ya san halin da yake ciki. Ya ce, "In kuma saboda ni kana ta aikin, sai in ce kayi kuskure. Ina mai tabbatar maka bani da wani sauran buri akan ta tunda ta koma gidan mijinta. I congratulate you for that." Habib ya haɗi yahu da ƙyar ya ce, "To madalla da shawarar ka, doctor, za mu duba." Daga wannan ya ta maza ya kashe wayarsa. Zuciyarsa na wani irin zabalbala kamar za ta fito ta bakinsa. Kallon da ya saka wa Rahina saura kaɗan ta saki fitsari a jikinta saboda zafinsa. Wani irin zazzafan kallo ya mata wanda ya fi ƙarfin harara. Ta yi ta maza ta ajiye cokalin hannunta. "Habibi, lafiya? Kai da waye?" Miƙewa ya fasa cin abincin nata. Da ƙyar idan ba ita ta bawa bazawarinta lambar wayarsa ba. In ba haka ba, a ina ya samu? Wani miƙaƙƙen tsaki Habibu ya wanda Rahina bata taɓa ji yayi irinsa ba. Shi a kankin kansa ma yakan ce tsaki ɗabi'a ce mummuna. Ya doshi hanyar ficewa daga falon. A wannan lokacin ya zaɓi ya yi nisa da Rahina don kada ya abin da zai zo yana nadama. Ta bi bayansa, amma bai tsaya ba. Ko kafin ta cin masa ya buɗe mota ya shiga ya rufe ya tayar. Irin ƙurar da ya bula mata a gidan Anti Badiya, yau ma ita ya bula mata. Da a ce akwai ƙasa a harabar gidan nasu. Mai gadin gidan kansa ya tsorata. Bashir ya buɗe masa ƙofa ya fita, saura kaɗan ya bi ta kan yatsunsa. Rahina ta daɗe tsaye a ƙofar shiga falon kafin ta koma cikin gida cikin tashin hankali. Ta rasa abin da aka gaya masa a waya ya fusata shi haka. Ko ma menene, ta gane yana da alaƙa da ita. Ta soma kiran wayoyinsa, amma suna ta ringin bai ɗauki ko ɗaya ba. Ba shi ya dawo gida ba sai ƙarfe 12 na dare, abin da bai taɓa yi ba. Ya zauna ne don kada ya dawo gidan sai Rahina ta yi bacci, wanda hakan ya fusata Rahina ƙwarai, kuma ba ta yi baccin ba. Kwance take lamo a kan gado, ta ƙura a ƙofa ido tana jiran ta ga ta inda zai bullo. Ta sha gaya masa ba abin da ta tsana irin yayi dare a waje. Sadaf sadaf ya shigo gidan kamar mara gaskiya, ya ɗauka bacci take yi. Yana rufe ƙofar ta ce, "Habib, daga ina kake?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Daga inda kika aike ni." Ya canza kaya ya fice daga ɗakin. Ba ta yi zuciya ba ta bi shi nashi ɗakin. Yana ƙoƙarin jan duvet ta rufe ya ji ta riƙe duvet ɗin. Idonta cikin nasa, amma sai ya ƙoƙari ya kau da kansa. "Idan ba za ki damu ba, don Allah ki koma ɗakin ki, ina so na zama ni kaɗai." Rahina ta sakar masa bargon, ta ja gefe ta kwanta a daidai kafafunsa. Ta ce, "Babu inda za ni, sai dai in ka gaji da ni ne ka san yadda za ka yi da ni." Rana ta farko da suka kwana kai da kafa a gado tun bayan shirya wasu. Washe gari ma bai ce mata komai ba akan wayar Dr. Irshad. Sai fushi yake yi kamar ya ci babu. A haka har ya je Transcorp ya dawo. Sani da zuwan da ta yi masa ma bai amsa ba. Har suka zo kwanciya bacci bai kula ta ba. "Duk me zafi, Habibi?" Rahina ta tambaya cikin damuwa, tana share hawayen da suka cika mata ido. Ya ce, "Please leave me alone, I want to sleep." Ta ce, "Baban Abdallah, ko na minti ɗaya ne ba za mu yi magana ba? Haka za mu ƙara kwana kana jin zafi na akan laifin da ban san na yi maka ba?" Sai hawaye. Bai tanka mata ba, ya ja bargo har kansa. Ya rage ƙarfin AC da remote. Har zuwa wayewar gari ya je masallaci ya sallah asuba ya dawo. Rahina bata ƙara gane kan Habibu ba har tsawon kwana 4. Wannan shine wani ɓangaren sa da bata sani ba. Dama an ce wasu halayen baka sanin su sai zama yayi zama. Akan kishi Rahina yana ji a ransa zai iya yin komai da zai zo yana nadama, ko da zai ƙare a ƙarƙashin kanta. Dan zuciyarsa cewa take yi ya je ya take Dr. Irshad da mota, in ya so ko me za a yi masa a yi. Shi da kansa ya soma jin tausayinta saboda yadda damuwa ta sukurkuta ta, ta ramar da ita cikin kwana 4 kacal. Ya so mai wa kansa addu'a akan Allah ya sassauta masa.
Ba ƙaramin yaƙi ta da zuciyarta ba kafin ta iya fita daga harkar Habibinta. A ganinta ya fara gajiya da ita ne, in ba haka ba daga yin waya sai ka tsiri sabon hali? Matsalar ta guda ɗaya ce, sun yi mugun sabo da juna tun bayan dawo wasu Jamus jinyar Hajiya, ta yadda ba su ƙara raba ɗaki ba. Shi yasa canzawar da ya mata da sabon halin da ya tsira na fita harkarta da rashin yi mata magana cikin kwanaki 4n nan ya dagula lissafinta ba kaɗan ba. Addu'a Habibu yake ta yi da ƙoƙarin sawa ransa salama ko ta halin ƙaƙa ya samu ya sassauta zuciyarsa, saboda ya fara tuhumar kansa da overreacting. Yau da daddare ya shigo ɗakinta, sai ya same ta tana gyaran gashin kanta. Har wata munafukar ajiyar zuciya Habibu ya saki, dan tun safe bai sanya ta a idonsa ba. Dan ita ma ta yi fushi ta rabu da shi. Ta daina bi ko ta hanyar ɗakinsa, sai yau takalar magana. 1. Ban ga abinci akan dining ba, ko har yanzu baki gama ba? Ga Jiniyo yana shirin bacci. Habib ya faɗa cikin dakewa. Shi a dole ga wanda aka yi wa laifi ya kasa haƙura, kuma bai haƙuran ba. Ba tare da ta bar abin da take yi ba, kuma ba tare da ta juyo ta dube shi ba, ta amsa masa, "Ban girka ba." A lokacin ta lura ya gama saukowa, neman hanyar shiri yake yi. Girman kansa na hana shi, ita kuma a lokacin take son aza harsashin nata rikicin. Habib ya wahalar da zuciyarta 'yan kwanaki 4 nan babu gaira babu dalili, akan laifin da shi kaɗai ya san shi. "Kamar ya baki girka ba, me za mu ci kenan? Ga Abdallah ya fara gyangyaɗi a falo." Rahina ta taɓe baki ta ce, "Sai ku sa apron ku shiga kicin." Kwafaye ya juya yana faɗin, "Namiji mijin mace huɗu, me ya kai shi sanya apron da shiga kicin? Alhalin matan duniya ba su ƙare ba." Marmashi ta yi, ta ci gaba da tazar gashin kanta ta manta da shi, shi kuma ya juya ya bar mata ɗakin. Cornflakes ya haɗa wa Abdallah ya sha, shi kuma ya zauna a falon ƙasa yana kallon labaran Aljazira. Amma duk ya kasa nutsuwa da tunaninta. Misalin ƙarfe 10 lokacin Abdallah ya daɗe da bingirewa, yana bacci akan littattafansa daga yin homework. Habibu ya duba rantsatsen agogonsa da ke ɗaure a damtsen hannunsa na hagu. Lokacin kwanciyarsu ya yi, amma har lokacin bai ga girmawa uwar gidansa ba. Ga dukkan alamu ya ƙara iza wutar fushin da furucinsa na ɗazu. Tuni ya gama nasa fushin, so yake a shirya, amma ego ɗinsa ya hana shi. Ita kuma yanzu ne ta ɗora nata akan nasa, ta rantse sai ta rama. Duk nauyin Abdallah haka ya sunku ya ɗauke shi a kafaɗinsa zuwa ɗakinsa. Ya kwantar da shi akan gadonsa, sannan ya karanta masa addu'o'i ya tofe shi, kamar yadda ya saba kullum. Ya rage masa hasken lantarki tare da kashe masa AC. Ɗakinsa ya koma, bai ganta a can ba, kamar da yadda ya tsammani. Ko jiya da yake fushi bata fasa kwana a ɗakin ba, illa sun kwanta kai da ƙafa. Ko yaya ta raɓe shi sai ya janye ya matsa nesa da ita. Yanzu da ya dawo hayyacinsa sai yake tambayar kansa ita meye laifinta. Dan Irshad ya kira waya ya ce ta koma aiki. Zai iya rantsuwa kan ba ita ta baiwa Irshad namba shi ba, to akan me ma? To akan me ma za ta yi waya da shi bayan ta ajiye masa aikin su? Har ta kai ga bashi nambar wayar mijinta. Zama ya a gefen gadonsa, jikinsa duk yayi sanyi. Wata kewar Rahina ta zo ta lulluɓe shi. Sai kawai ya hausa da Marwa a ɗakin yana jiran shigowarta. Ya yi wanka kamar yadda ya saba kafin ya kwanta. Ya sha turarensa da nan tarbar uwar gidan nasa da yin abin da zai sanyaya mata zuciya. Pajamas ɗin da ya sa yau bai taɓa amfani da su ba, farare sol. Ya hau kan gadon yana amsa saƙonnin cikin wayarsa yana kuma duban ƙofa yana jiran shigowarta. Duk zafin kan ya sauka. Lallashi yake so ya yi, amma har 12n dare babu Rahina, babu alamarta. Ya ɗauki wayar da ita kaɗai yake kira da ita ya soma kiran layinta. Tana kwance daga tsakiyar gadonta tana kallon kiran nashi yana shigowa akai-akai, yana kuma tsinkewa cikin wayar da take gefen fulanta wanda take kwance akai. Amma ko kyakkyawan kallo bata yi wa wayar ba balle ta ɗaga. Ta yi rantsuwa da Allah ita ma sai ta rama kwana 4 daidai. Kiran na ta shigowa yana katsewa. Habib baya so ya zo ƙofar ɗakin ta yana knocking saboda kada ya tada Abdallah. Bunches of keys baki ɗaya ya ɗauko cikin durowar gadonsa ya fito. Ya rufo ɗakinsa zuwa nata. Haka ya ta gwada mukullin har ƙofar ɗakin ta buɗe. Har wata siriri ajiyar zuciya ya saki, sannan ya sa kai a ɗakin. Kwan fitilar da ta kashe ya kunna, ɗakin ya wadata da haske. Idanunta a limshe suke kamar mai bacci. Amma da ya shigo ya kunna fitilar sai ta masa rufe su ruf baki ɗaya. Bai yi mata magana ba ya hau kan gadon ya cakumo ta yana ƙoƙarin sai kuma ta kaure sosai tsakaninsu. Rahina ta ƙi ba da haɗin kai ko ƙanƙani. Ƙoƙari take ta ture duk wani saƙonnin soyayyarsa masu zafi da yake aika mata, da ƙoƙarinsa na wanke laifinsa. A ƙarshe ma da ta ga ba shi da niyyar haƙura, dan sosai yake kewarta, kuma dama ya gaji da fashin da ya sa kanshi. Sai ta sa kuka mai nuna maraicinta. "Ka rabu da ni kawai, kowa ya harkarsa a cikin gidan nan, Baba Abdallah." Yau ta cire Habibin. Tunda 'yan mata masu bugu waya sun iya haɗa mu faɗa. Dariya ce ta kama Habibu. Ya sa fuskarsa cikin tata, karan hancinsa na gogar nata. A hankali ya ce, "Kafin in baki amsa, don Allah ki bani damar sumbatar wannan tsiwataccen bakin naki, saboda na yi missing ɗinsa fiye da yadda kike zato." Ya so sumbatar Rahina with great passion, ta yadda duk fushinta bata san lokacin da ta ba da kai bori ya hau ba. Aka koma kan gajimare, soyayya kamar ba su ne masu faɗa ba.
Kowanne ƙoƙari yake nuna wa ɗan uwansa zahirin ƙaunar da yake yi masa, wanda yake da imanin zai iya fansar ransa don farin cikin ɗan uwansa. Habib na huce da Rahina Umar, wasu ajiyar Allah ne masu son juna saboda Allah, wayanda suke fatan ko a gidan aljanna su tashi tare matsayin ma'aurata kuma abokan rayuwar juna. Soyayya su extraordinary ce, komai fushin da za su yi da juna suna son junansu, kuma ba sa iya jan fushin su yayi tsayi saboda intimacy da ke tsakaninsu. Tun daga lokacin suka samu daidaito na fahimta a auratayyarsu. Suna kwance cikin bargo wajajen asuba, kamar masu tsoron kada wani ibtila'i ya ƙara ratsawa ya raba su. Rahina dai bata ƙara ta da zancen waya ba, shi da kansa ya tado mata da zancen. Kansa na kan kafaɗinta, yana kallon kyawawan idanuwanta cikin hasken dim lights ɗin ɗakin. Rahina, idan kuɗaɗɗen bazawarin nan nake ƙara shiga harkata, zan je har na zamiye a gaban ma'aikatansa in shaƙa masa ƙanshin mutuwa. Ina ruwansa da hukunci na akan iyalina? Banda dai har yanzu yana ƙawazucinki, da zai bugo min wata munafukar waya wai in baki ki koma aiki za su ninka miki albashi. Ko dai dan kawai ya dinga kalle min mata kullum. In ba naka ba, me yasa zai bi ya damu kansa akan sai kin koma aiki a asibitin su? Sai a lokacin Rahina ta san waye bugo wayar da kuma abin da ya kunsa. Shi ne kawai abin da ta ce, dan ba ta da abin cewa, a zuciyarta ta ce, a gaida Habibu na huce. Habib ya ci gaba da mita da korafi akan kishinsa sa ransa, bata tanka shi ba. A ƙarshe kuma ya bige da bata haƙurin ganin ta soma hawaye. A hankali ta ce, ni me nawa a ciki Habibi? Tsakani da Allah ko baka ce in bar asibitin nan ba, na yi niyyar barinsa da kaina, don in samu cikakken lokacin iyalina. Amma sai kai punishing ɗina har tsawon kwana 4, ko murmushin ka na daina gani. Wannan zalunci ne babba ma kuwa, kuma rashin adalci ne ga wanda bai san laifin da ya ba. Dariya ce ta kama Habib, amma ya san bai isa yin ta ba a yadda Rahina take a fusacen nan da shi. Da haka ya haɗiye kayarsa. Ya ce, to ai gara da na huce a kanki. Akan in je har ofishinsa in masa one blow one die. A zo a sa ma a jarida ana faɗin Habibu na wuce runs mad. Tunda dai kin san 'yan jarida kaɗan suke jira a kaina, sai ka ce wani ɗan siyasa. I'm sorry once again, Mrs. Na huce, ba zan sake ba. Ire-iren wannan ta sha faruwa tsakaninta da Habib dai akan kishinsa ne. Idan har yana da naƙasa cikin mu'amalarsu, to baƙin kishinsa ne na tsiya, wanda ya wuce kima. Dama kuma an ce zo mu zauna zo mu saɓa, kuma tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa, balle ma'aurata. Soyayya da tasirinta baya hana saɓani da ƙananan rashin fahimta, waɗanda a ƙarshe kuma kusanci suke ƙara wa zukatansu idan aka samu fahimtar juna eventually. Wata 6 ras a tsakani, lokacin cikinta ya isa haihuwa. A wani dare ta haifo santaleliyar ita mai kama da ita a komai, a asibitin National Hospital. Ranar suna kuwa sai kowa ya ji Habibu ya ce sunan yarinya Dada, wato Rahinatu. Ƙwalla farin ciki ta zubo wa Rahina Umar akan wannan karamci da Habibu ya mata. Rahina ta riƙe Dada Rahin akan cinyoyinta, ta tallabo ta a hannayenta, tana kallon ta with so much affection. Bakin bebin irin na Habibu ne, amma da ita take kama sak, har hasken fatarta. Wata iriyar ƙaunar jaririyar na hankoro a zuciyarta, sai murmushi take tana ƙara blushing. Habib da ke gefenta na faɗin, baiwar Allah, kada ki cinye min ya. Irin wannan kallo haka? Ni dai addu'a ta ita ce ta ɗauko halin Dadar Adamawa mai rasuwa, ba halin Dadar Jamus ba Rahina Umar. Mijinta ya zo ya shiga uku da tsiwa da kafiya da rashin yafiya. Dariya ta yau da ta fito da fararen haƙwaranta masu kama da ƙanƙara don haske. Habibi, shaidar da zaka min kenan? Shaidar miji fa shaidar Allah ce. Ya ce, of course, wannan halinki ne, tsiwa, kafiya da taurin kai. Shi kuma hali zanen dutse ne, shi yasa nake nema wa ‘yata tsari da irinsa. Kafin Rahina ta yaye Samha, Habibu ya sa harsashin gidan asibitinta a Katamfe. Sabuwar unguwa ce wacce take hanyar shigowa Abuja. Abdallah na ji da Samha, ko guda baya bari ya sauka a kanta, yana gani zai kore shi. Ta saba da shi sosai, in ya tafi makaranta ya dawo har faɗuwa take yi ta fasa baki wajen ƙoƙarin fitowa yi masa sannu da zuwa. Shekara Samha 3 gidan asibitin Rahina ya kammala a unguwar Katamfe. Habibu ya bata zaɓin sunan da za ta sa wa asibitin nata. Sai ta ce a sa masa sunan Na Huce Otorhinolaryngologistic Specialist Hospital. Farin cikin Rahina a wannan ranar da ake buɗe asibitin ba zai misaltu ba. Ga Habibinta da duk inda ta sa kafa yake mayar da tasa. Ga 'ya'yanta biyu a gefenta. Ɗan saurayi mai shekaru 15 da ƙanwarsa Samha riƙe a hannunsa ƙarƙashin kulawar Sahura. Ga iyaye da masoyinta duk sun hallara. Anti Badiya, Nene, Safina da matan sarkin Fulani su ne a kan gaba, da sauran cousins ɗinta da nephews na Gire. A ɓangaren maza kuwa sarkin Fulani ne tare da Uncle Usman, Musaddiq da ƙannansa, Abbas da su ahalan 'ya'yan Nene. Abba Jakada, Ambasada Shehu Bichi, shi ya buɗe asibitin ta hanyar yanka ɗan ƙyallen da almakashi. Kowa ya shiga ƙayataccen ɗan ƙaramin asibitin, wanda musamman na matsalar kunne ne, wuya da kuma maƙogaro. Yawancin ma'aikatanta da ta ɗauka abokan karatunta ne a Jamus wanda suka zo Najeriya tare.
Sai professional daga Nizamiye da National Hospital, wanda za su dinga yin aiki part-timely tare da ita. Asibiti ya fara cikin ɗimbin nasara, kuma burin Habibu ya cika. Rahina ta zama bata ƙarƙashin kowane CMD da zai dinga bata umarni, sai dai ita ta bayar. Asibitin ta likitoci mata sun fi yawa. Ta samu membership da ƙungiyar likitocin kunne, wuya da ƙoƙon kai na Afirka, na Najeriya da Jamus, wanda aka fi sani da African Head and Neck Society, Otorhinolaryngological Society of Nigeria, German Society of Ear, Head and Neck Surgeon da wasu da dama. Shekaru 10 a gaba. Burin Abdallah na huce shine ya zama cikakken sojan sama, kamar yadda burin iyayensa shine su haɗa aurensa da Zaran Antibadiya a shekarun girmansu, duk da ba wata rata ce mai yawa a tsakaninsu ba. Dr. Rahina ta ci gaba da aikin da ƙarƙashin gwamnati bisa yadda da amincewar mai gidanta Habib Mustapha. A gefe tana kula da nata private hospital ɗin. Na huce hotel sun bunƙasa. Sun shahara ta yadda suka zama akwai rasansu a jihohin Najeriya 36, wato 36 states of the Federation. Ya dukufa wajen aikin alheri da taimakon marasa ƙarfi da matasa masu buri kamar sa a baya, da tsaftatacciyar dukiyarsa ta hanyar yin amfani da connection ɗinsa wajen sama matasan Zamfara ayyukan yi. Sunansa da na hotels ɗinsa ya ci gaba da yin tambari a ƙasar Najeriya. Na huce hotels ya zamo lamba ɗaya a duk inda aka ambaci masaukin baƙi a Najeriya. Zuwa wannan lokacin Dr. Rahina ta kai matsayin consultant a fanninta na otolaryngology a babban asibitin ƙasa, wato National Hospital. Lokacin tana da yara biyar, maza biyu, Abdallah da Mustapha, da mata uku, Samha, Suhaima da ƙanwata Sumayya.
To alhamdulillah, masu sauraro, yau dai mun sauka daga littafin Na Huce. Allah ya raba mu da taurin kai da kafiya irin na wayannan ma'aurata. Darasussukan da suke ciki ina fatan za mu amfane su. Kurakuran kuma da suke ciki Allah ya ba mu ikon kauce musu. Godiya ta musamman ga marubuciyar Sumayya Abdulkadir, da kullum alƙalaminta baya gajiyawa gurin zaƙulo mana labarai masu fa'ida masu ma'ana. Muna fatan kada Allah ya gajishe ta. Allah ya ƙara lafiya da ƙarfin fasaha ya kuma ja kwana. Kuma masu sauraro, muna matuƙar godiya a gare ku. Don ku ne mu, ba don ku ba da ba mu kawo yanzu ba. Duba da irin gudunmawar da kuke bamu, insha Allahu a labari na gaba za mu dinga ɗaukan sunayenku ɗaya bayan ɗaya muna sadaukar muku da fejin da za mu karanta a wannan lokacin. Da fatan za ku yi comment da sunayenku da garuruwanku ta yadda idan muka tashi za mu karanto sunanki da sunan garinki mu kuma sadaukar miki da wannan feji da za mu karanta. Ku dai ku kasance tare da mu.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da jiharmu, unguwanninmu da gidajenmu tare da iyalanmu. Da haka nake cewa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.